Misalin 8 saura muna cikin makaranta, wasu sun zo, wasu Allah bai sa sun ƙaraso ba dai. Mu da ke mun zo da wuri, muna cikin aji zaune, can sai muka ga kawai mashina sun biyo titi. Da muka sun biyo titin nan kawai, ai mun ɗauka ko sojoji ne irin wanda zo su wuce irin masu mashinan nan. Ai kawai kayan mu ankara, ai sai muka ga ɓarayi ne ya sauka mashina suke nan, duk sun baibaye nan hilin ƙwallon nan. Kawai sai muka ga kawai suna ta ɗaga bindiga sama suna harbi. Daga muka ga suna ta harbin nan, to 'yan ajin mu kawai gaba ɗaya sai suka watse. Duk sai aka watse, da wanda Allah ya sa suka gudu, saboda wanda kuma sun gudun an kamo su aka dawo da su aka haɗa mu dai. Daga nan can muna tafiya dai, suna kora mu kamar shanu, a gudu a gudu gudu ba da gudu gudu ba. Muna tafiya can kishi dai fara kama mu, wasu ma tun a lokacin ma wasu mata hiwaɗi suke saboda gajiya, to ba su taɓa tafiyan ba, dan da su wasu mata wata yi ta ma daɗewa ba ta ma je ko nan ma gehen gari ba, daga gida sai dai irin yan cikin gari haka. To muna tafiya, wasu dai kawai suna waɗi ana ɗaukan su a mashin ana sawa. Muna zuwa gurin wata babbar rafi, muka samu ruwa muka sha da muka sha. Muna tafiya, muna tafiya. Farko dai sun tara mu a wani guri, jirgi ya zo yana ta zagaya mu, yana ta zagaya mu. Sai suka ce cikin mu akwai mai waya. Sai muka ce, na ce muka ce mu wallahi mu zuwa da waya makaranta, tunda ada malamin mu guda ɗaya, dama su biyu suka da zuwa, ɗaya ya sha, shi ɗayan ne Allah bai sa sha. Shi ma dalilin abin da ya sa gura saboda ɗalibai ne gaskiya. Daga nan kawai sai da suka tara mu, jirgin ya gama zagaya mu, da ya gama zagaya mu yana wucewa suka ce mu tashi mu wuce. Muna cikin tafiya na tafiya suka ce mu kwanta. Da muka kwanta shine jirgin na wucewa sai muka tashi. Da muka tashi muka ce wallahi mu ishi muke so, ku taimaka ku nuna mana rayin da mu sha ruwa saboda muna jin ishi. Daga nan suka ci kanmu da mu. Muna tafiya na tafiya, ni sai Allah ya taimaka na ga irin haki mai ruwan ƙasa irin na wandona. Muna tafiya, to abokaina dama wanda ina ce masu in dare ta yin Allah da za mu gudu ba za mu kwana nan ba insha Allah. To nan muna tafiya na tafiya, ni na ga mafita, na ce to ni bari in Allah da ni sai na fita a nan gurin. Saboda su ma ilanin kansu sun gaji, su sun gaji sosai, abin da za su ci ma su ma kansu ba su da shi. Inda abin daji suka rinka katsa da gauɗi da taura shi suka rinka katsa suna ci. Muna tafiyan nan kawai sai na ga haki mai ruwan ƙasa irin na wandona. Kawai ina faɗawa ciki sai na ja jikina kamar maciji. Ina ja sai na shiru, na kai awa suna tafiya suna tafiya suka gama wucewa duka. Irin tabbatar ko motsin ƙwaruwa ka banji a yankin. Ina fitowa kawai sai na hangi wani tsoho yana wutowa yankin da suka wuce. Shi ma na ga ɗan hirgice. Ina tambaye shi, Allah ka taimaka min ka nuna hanyar da zan fita titi ko in fita wani ƙauye don samu ruwa in sha saboda ƙishi nake ji. Yace shi ma yansa kanshi yake yi. Daga nan kawai da ina tafiya ina tafiya na ratsu daji. Ina tafiya ina tafiya ina gudu. Kada ta tafiya wai a hankali, gudu gudu wallahi. Sai ina tafiya da na ga shanu, da na ga shanu. Wanda ma yanzu mu a yankin nan inda ka ga shanu to gaskiya mun ba mu da shanu, sun gama kwashe mana shanu, ga shanu na su 'yan bindigan ne. Daga nan na kauce ma shanu ina ta gudu ina ta gudu. Daga nan dai Allah ya taimake ni na har zuwa yankin wani ƙauye, na samu ruwa na sha, na sha, na watsa ma jikina na sarara. Na ga kai ai yanzu ma ban sha wani wanda ƙin na sha. Na taso ina ta gudu ina ta gudu, na haɗo wani gari ana ce mai Gayan, nan kusa da mu ne. Ina zuwa na ga na je sautin yankan katako, na je gurinsa na masa bayani. Na ce Allah yanzu ina wani yanki, na ce ina yanki ina, suka ce ina yankin kusa da Kuriga ne, ina Gayan ne. Na gode ma Allah, ƙara gode ma Allah, ƙara gode mai. Daga nan sai na suka ce ni ɗan gidan waye, na masa bayani. Sai wani tambayin ya ce ya muke da wani, shi sunan yayana ne. Ya ce ai yayana ne. Daga nan suka ce to ai ba ni ɗan ma gida ne. Daga nan da yake na da ƴan uwa can suka nuna man, nan dai suka na yi wanka na ci abinci. Gari na wayewa kawai sai suka ɗoro ni a mota na wuto gida.